Sai mu iso ko? To ina ganin ina da 'yan guntayen bayanai in lokaci bai ƙure ba. Eh? In lokaci bai ƙure ba, ina da 'yan guntayen bayanai. Ina fatar cewa dukkaninku kun ji abubuwan da ka faruwa, musamman matsalolin da suke faruwa gaba da Allah. Wannan matsala matsala ce wadda ba ta wasa ba. Kuma yanzu duk wanda a Sokoto ya san gwamnatin jihar Sokoto bata ma san halin da ake ciki ba. Da mutane abin da suke yi sun kume na suna haƙuri da nuhin cewa kila gwamnati ta saurara, ƙarshe ta yi amfani da abin da ake faɗa mata. Haka mutane ke tsammani. Sai ga gwamna ya hito ya yi maganganun da ka nuna wallahi gwamna bai ko san halin da ake ciki ba. Mi ka nuna mai girma gwamna bai san halin da ake ciki ba? Shine an samu wasu sun wanke mai girma gwamna. Mi ka nuna sun wanke shi? Shine mai girma gwamna yana nuhin duk gabacin Sokoto wurare guda uku na adda matsala, kuma ya magance duk wuri guda as saura. Wai wurin guda da wai cikin Sabon Birni wurare uku na adda matsala, an magance biyu, wuri guda shi as saura, shi ma ruwa sun ka gitta sai an gewayo cikin Nijar. Wallahi mai girma gwamna, duk wanda ya baka wannan labari ƙarya ta yi ma. Duk wanda ya baka wannan labari mina na yi ma ƙarya ta yi ma. Gabacin Sokoto babu wata local government ko guda da azzauna lahiya. Babu ta, kullun sai an kai hari gabacin Sokoto. Ku ɗauki misali, Murtala Bello in ya kwaɗi an kai hari local government kaza, haɗin suna yake ya ce an kai hari, an ɗauke wani, an ɗauke wani, an halbe wani. Suwa ya kamata su ƙaryata Murtala Bello? Mutanen local government ɗin su ce to mu local government ɗin mu ba a ɗauki waɗanga mutane da kuka faɗi ba. Tsakaninku da Allah, kun taɓa jin wani mutum guda da ya ce Murtala Bello ya faɗi an ɗauke wani gari kaza ba a ɗauke shi ba? To don me mai girma gwamna mutane na dibin shi musu jaje? Su ha mutane yanzu sun bar tunanin mai girma gwamna ya taimake su. Jaje suka jira yayi musu cewa Allah ya gafarta ma waɗanda an haka shi. Amma wai sai mai girma gwamna ya kwara da maganar Gwaranyo, wai an kai hari garin Giyawa, wai an kira shi ya tura jami'an tsaro, ya tura sojoji, sun zo sun yi hito na hito da 'yan ta'adda, dole an ka bar wasu mutane an ka wuce. Wallahi wannan magana ba gaskiya ta ba. Jama'a, ko limamin jama'a yayi ƙarya sunanta ƙarya. Haka ya kamata ku sani, ko limamin jama'a yayi ƙarya ba a cewa sadaqallahu azim. Garin Giyawa, mutanen da an ka ɗauka garin Giyawa gaba ɗansu na san su, sun sani. Kasuwanci, muna kasuwanci da su. Ɗauki misali zuwan harko da sun kai. Maniru da sun hakashe na hi shekara 20 muna kasuwanci da shi. Waɗanda aga hannu yanzu maganar da nika muku, wallahi mutum 36 a hannun 'yan ta'adda, mutum biyu ɗaya an ka sako. Kuma su ma mutum 36 ɗin da an ka ɗauka Giyawa, an ka sako mutum biyu, yaudaran mutane sun kai sun kasa an ka tattara kuɗi an haka musu. Da nuhin za su sako wasu mutum takwas, don kasa su sun kai dabobi guda huɗu, sun ka kai mutum takwas daba guda, sun haka mutum takwas daba guda, sun haka mutum 10 daba guda, sun haka mutum 10 daba guda. Wai sai ga mai girma gwamna yana cewa wai an yi mubaraza an anso. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Abinda sun haka garin Giyawa mutum shidda, sun haka mutum huɗu farko, sun haka mutum biyu baya. Shi wannan Manirun yana ciki. Alhaji Dan Doba yana nan, abokina na, mata ne yanzu haka suna can. Alhaji Sule yanzu haka yana nan masallacin ga. Baba ne an ka sallama ma an ka ce ya tashi, su kansu yan ta'adda sun haga bai iya tashi. Sun ka ga cewa ya tsuha, sun ka ce a rabu da shi, sun ka ɗauki yan uwa ne guda biyu suna can yanzu haka. Mai girma gwamna ya to ya ce an yi mubaraza, don Allah ya ci amana al'umma gabacin Sokoto ko bai ci ba? Mu abin da muka ci, mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah. Muna roƙon Allah ya buɗe zuciyarka ka gane wallahi wannan mataki da ka ɗauko, wallahi in baka sani baka sani girman ka ya faɗi jihar Sokoto. Dan ba a tunanin shugaba mutum ya kai matakin gwamna ya zo yana jagorantar mutum miliyan 5 ya zo ya yi musu ƙaryar da wallahi ko ɗiya ne sun san ƙarya ta yayi. To yanzu ana samun munafukan Allah da mallaman horo, ai ba cewa babba ƙarya ta, to sai mu ce mi gaskiya ta yi faɗi. Manzon Allah yake cewa cikin hadisi sahihi, yake cewa Allah bai ta ma ba asallahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummati qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun yakhuzuna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi. Manzon Allah ya ce babu wani annabi da anka aika gabani na sai wace cikin al'umma ce akwai yan gabadai gabadai na addini, wa ashabun yakhuzuna bi sunnatihi, da wasu da suke riko ga sunnati. Kuna fahimta? Waɗanda in ya ce abin nan wallahi nan ɗaya za su bi. Manzo Allah ya ce sannan a tahi a tahi, summa innaha takhlufu min ba'dihim khulufun. A kwana a tashi sai wasu su maye baya. Me ya shahid a cikin hadisin? Sai manzo Allah ya ce yaquluna ma la yaf'aluna, suna faɗin abin da ba su aikatawa. Tsakaninku da Allah, mai girma gwamna ya ma yi magana akan matsalar tsaron jihar Sokoto balle ya ce ya gama da ita? To duk local government ɗin da a Sokoto, mu ɗauki misali da can inda yaka magana, ina yaka magana? Sabon Birni. To Sabon Birni duk ƙauyen da kun san yana hannun 'yan ta'adda lokacin Tambuwal, har yanzu yana hannun 'yan ta'adda. Ku ɗauki misali garin Dama, ba ina magana mutanen Sabon Birni suna jina ba, garin Dama yana hannun 'yan ta'adda. Kuna fahimta? Garin Gangara yana hannun 'yan ta'adda. Tun lokacin da an kai base na jami'an tsaro garin Gangara sun ka zo sun ka kashe su, haka Dama tana hannun 'yan ta'adda. Kai kun san bakin cikin ma da abin ya jawo muna? Da mai girma gwamna ya zo ya wannan magana, mataimaki ne, mataimakin gwamna garinsu yana hannun 'yan ta'adda.
Garin Iddi hannun 'yan ta'adda yake. 'Yan ta'addar da sun kaga sun yi ƙarhi, mutanen garin dole sun kawa 'yan ta'adda biyayya. Sun ka ce mutanen garin su ɗan dawo. Gwamna na yin wagga magana, wayuwar garin jiya sun ka zo cikin garin su mataimakin gwamna, yanzu sun ɗauki mutum 10. Don su gwada muku cewa in gwamna na ganin cewa wai kamar kila wasu sun zo sun ce mai an gama da matsalar gabacin Sokoto, komi ba a yi ba gabacin Sokoto. Kuma wallahi in dai haka za a ta an zalunci waɗannan mutanen. Kuma mu abin da muka addu'a, Allah ya sa ka gyara. Ku koma misali, in ma har bai san gabacin Sokoto ba, da Sokoto ta gabas, da Sokoto ta tsakiya, da Sokoto ta yamma, duk matsalar iri guda ta, sai dai wani wuri ya wani wuri. Ku ɗauki misali garin Kebbe. Kun san Kebbe? Kebbe Local Government. 'Yan ta'adda haka sun ka shiga wannan satin da nika yi muku magana da ya wuce, haka sun ka shiga garin Zugu. Cikin garin Zugu sun ka kame mutum 11. Yanzu maganar da nika suna can hannunsu, sun ka halbe guda. Ana nan ana ciniki, 'yan uwansu na neman kuɗi su an so su. Wani gari? Garin Zugu. Don Allah yanzu mai girma gwamna, mutanen garin Zugu yanzu ba in sun ka ji bayanin da ya bakin ciki bai taso musu? Bakin ciki bai taso musu? Saboda mi? Sun ka koma garin Mazoji. Kusa abin da sun ka yi garin Mazoji, da sun ka shiga sun ka ɗauki mutum shidda, sun ka halbe guda. Sun kama hanya da mutum shidda, sun ka cimma wasu bayin Allah cikin mota su shidda, mota ta lalace musu, sun tsaya bakin wani masallaci, sun ka gama da su, sun hakwashe, sun ka wuce da su. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Akwai matsala ko babu matsala? To ya kamata a ce mun ji tsoron Allah. Na rantse da girman Allah, wannan abin bakin ciki na kamata yayi. Kai jiya ɗin nan da nika yi muku magana, garin Jabga har yanzu cikin mi? Cikin Kebbi Local Government, garin Jabga jiya sun ka shiga garin Jabga sun hakwashi mutum tara. In ka haɗa su suna riƙe da mutum 32. Ga gwamna na cewa ya gama da matsalar tsaro. Don Allah ya ci amana al'ummar jihar Sokoto ko bai ci amana su ba? Ya ci amana al'ummar jihar Sokoto ko bai ci amana su ba? Yanzu an bar maganar mutanen Tangaza, an bar maganar mutanen Illela. Kai yanzu mutanen Illela, gwamna ma na ce musu wai ya kai sojoji. Ka tafi ƙauyukan tsauna ku gani hannun wa suke, hannun yan ta'adda suke. Ku ji abin da ka faruwa Binji. Wai duk wannan gwamna ya juya baya, shi yana ganin ya kai ga mulki. Mu abin da muka ce, Allah ya buɗe zuciya ta ya gane. Amma dai duk alamu na faɗuwar girma wallahi sun tabbata. Don haka mu muna kira, abin da muka cewa ku 'yan siyasar gabacin Sokoto, ku gwamna ya jefa ma ƙalubale. Don yanzu abin da mutane ka cewa kila ku kun ka zo kun ka ce ma gwamna an gama da mi, an gama da matsalar tsaro. Don gwamna ya hito ya ce wai ya gama, wai wuri uku ɗaya a saura. Wallahi ni da ni ga gwamna na hudin magana kamar in yi kuka, don na san yanzu mutum miliyan 5 da a Sokoto wallahi sun san gwamna maƙaryaci na. Ta yi girma ko ba ta yi girma ba? Wallahi ni da in kwana ɗakin matata, da in kwana gidan yari, da in kwana kabari, in dai wurin wa'azi na duk gudata. Da haka kakku yi tsammanin wai za a sassafta ko za a yi wani abu. Wannan ishara ta har yanzu ni ban buɗe komi ba, kuma su sun san ban buɗe komi ba. Amma abin da nika cewa muna roƙon Allah ya sa su gyara. Mai girma gwamna ya ce wai suna zuwa jaje. Tsakaninku da Allah, bayan Tangaza tun hawa ne mulki ya taɓa zuwa jaje wani wuri? Tun da ya hau mulki an ka kai hari Tangaza, ya tafi tare da sarkin musulmi, mun yaba mai ko ba mu yaba mai ba? Tun ranar bai koma zuwa jaje ko ina ba. Da sadda ya zo wannan jaje zuwa yanzu an kashe mutum ya ɗari Sakwato. Amma mai girma gwamna ya hito ya faɗa ma duniya wai waɗanda sun ka wuce ba su jaje, ba su taimakawa, ba su zuwa jana'iza. To kai zuwa haka mi bambancin dambe da faɗa? Mu tsaya nan, sai mu koma abin da ka faruwa gwamnatin tarayya, wato wa kumbuwa kayanta. Ita ma gwamnatin tarayya kun ga yaudarar da annan tana yi. Mi ai yaudarar da ta kai shi na dama tun lokacin da an kai ministocin tsaro, na hito ni faɗa ni ce wallahi duk wanda ka ba aikin da ba nashi ba, babu abin da zai yi in ba wahala ba. Ni ba da misali cewa kamar a ɗauki limamin juma'a na a kai shi asibiti a ce shi operation. An yi ta ɗumi ɗumin ɗumin banza na, yanzu ta bayyana ko bata bayyana ba? Wai yanzu 'yan ta'adda sama da mutum 200 bisa mashishshuka da bindigoginsu, wai su zo su yi taro ga wakilai na gwamnatin tarayya, ga jawabi suna yi, amma saboda rashin sanin Allah da rashin sanin kunya, wai gwamnatin tarayya ta hito wai bata san da tattaunawa da kowa ba. To in ba ku san da tattaunawa da kowa ba, su jami'an sojojin da an ka tattauna da su ha, abin da za ku mamaki fa, yanzu ha 'yan ta'addar da an ka zauna an ka tattauna da su, an yi Zamfara, an yi Katsina, wannan tattaunawa tana nan, kuma zan saki na Katsina daga baya in magana ta yi magana zan kawo ta Zamfara ku ga yadda an kai. Kuma sun haɗi sun zauna wurare daban-daban, sun zauna garin Bawo, wasan garin Bawo, sun zauna garin Bawo cikin Zamfara, sun zauna Bagega, sun zauna Anka, su da kansu wurin jawabi sun haɗi haka. Sannan abin da zai baku takaici, shi wanda ka gabatar da kai ne ya ce wakili ne daga Abuja an ka turo shi, kuma ya ambaci sunan ministoci, ya ce da masaniyar ministoci ya taho. Sannan shi kwamandan sojan da anna ya ce a madadin kwamandan sojan Katsina yake. Ina yi muku maganar ɗan ta'adda da an ka wakilta, ku kula suwa sun kai mai sarauta.
Wasu 'yan siyasa sun kai mai sarauta da sun kaga aiki ya buɗe, sun ka dawo sun ka ce ba su san wanda an kai ba. Yau sai gashi Ado Aleron da aka zargi da kashe sama da mutum 100 wani yanki cikin Katsina. Ado Aleron da an ka tambaya mutum nawa ka kashe, yace bai san adadin su ba. An ka ce mutum nawa ka ɗauka, yace shi bai ɗauka mutum sai dai ya zo ya halbe shi. Wai shi na an ka taho tare da shi tare da sojojin Najeriya, an ka je wai da nuhin tattaunawa da 'yan bindiga. Kuna fahimtar wannan? Ashe kenan mi wani ɗan siyasa naka sun yayi siyasa da kujerar tsaro. Dama na faɗa muku ko ban faɗi ba? Na faɗi cewa wannan kujera abinda aka nuhi a yi siyasa da kujerar tsaro a Zamfara. Mun ka ce duk wanda ka nuhin Zamfara da sharri, Allah ya turmuza shi. Asiri ya tonu ko bai tonu ba? Bai iya faɗan shi na laɓe ga gwamnatin tarayya, wai saboda wauta, wai abinda ya kaso ya haɗa gwamnatin Zamfara da gwamnatin tarayya faɗa. Ta yaya? Tunda gwamnatin Zamfara ta karɓi cewa za ta ɗau civilian JTF, za ta ɗauke su su je kowace local gama a ɗau mutum 300 su je su yi aiki. Ga musiba nan tana faruwa Zamfara, an je jami'a ta jiha an ɗauke mata, sojojin Najeriya sun yi yunƙuri sun fara ƙwato wasu. To sai an ka hito da makirci, bari a hito da faɗa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Duk wanda ka wannan ƙulle-ƙulle, muna roƙon Allah ya kare shi, Allah ya tona mai asiri. Kuma wallahi wannan ya nuna waɗanda an ka ba muƙami na ministocin tsaro ba su san aikin su ba. Mi ka nuna ba su san aikin su ba? Yanzu 'yan ta'adda da bindigogi za su taro sama da mutum 200, ku ce ba ku san an yi ba. Jami'an tsaro su kenan yanzu inda hari na sun ka zo, za su zo su yi mi? Za su zo su kashe kowa su tahiya su, ba a san da su ba. Ga su ana ba da umarni ana cewa ka a tare su, mun san da tahowar su. Wai yanzu har an kai Ado Aleru ka tashi yana jawabi cikin izza. Kuma ku ɗauki misali, ba wanda ya ce bai yadda da sulhu ba. Sulhu alkhairi na, tunda Allah ya ce alkhairi na, amma sulhun yaudara abba za ka yadda da shi ba. Don Allah, gwamnatocin da sun ka gabata sun yi sulhu ko ba su yi ba? Sulhun ya kai labari? Ba yadda za a yi wallahi wasu 'yan ta'adda su yi group sama da su 100, kowa riƙe da bindiga, su ce sun yadda a yi sulhu da su, a zo a yi magana, su faɗi kuɗin da za a rinka ba su, kuma ba su kawo makami ba. Tsakaninku da Allah, in kuɗin nan sun haƙare, suna koma ta'addanci su ko ba su komawa? Duk wanda ya ce muku sulhu da 'yan ta'adda shi ya alkhairi, ka tambaye shi ya faɗa ma an yi sulhu ya hidari, ya faɗa ma sulhu guda wanda ya yi. Sannan wallahi ba zai taɓa yiwa mutumin da bai taɓa mallaka ko naira miliyan 1 ba yana iya ba da umarni a kawo miliyan 30 cikin kwana 3, wai ka ce ka kira shi ka ce ya bar wannan abin, to ya bari ka bashi mi? Kai, gwamnatin Najeriya, in kuna zuwa ku yi yaƙi da 'yan ta'adda ku taho, in kuma ba ku yaƙi da 'yan ta'adda, 'yan Najeriya dai suna gani. Mu abin da muka cewa, Ubangiji Allah ya tsama mutanen Arewa. Halin da an kasa su ciki, Allah shi musu mahita. Duk wanda ka kulla ma wannan ƙasa sharri, Allah ka san shi, in kujera gare Allah ka kare ta. Allah, duk wata bala'i da aka kulla ma wannan ƙasa, Allah ka walwale shi. Allah ka wa mutanen jihar Sokoto mahita. Allah ka wa mutanen Zamfara mahita. Allah ka wa mutanen Katsina mafita. Allah ka wa mutanen Kaduna mafita. Abin da ya kamata ku sani, wannan haka haka karatun yake, haka zai ci gaba, sha'a man sha'a wa aba man aba. Ko ka ki ko ka so, wannan ba dan Allah ya baku mu samu na ba. Ko sadaka ba an saba leka ce ba shi sai da ya nemi sadaka, wannan tahaddusan bi ni'matillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.